Ya zarta kowa Annabi Muhammadu, yayyan annabawa, yayyan mursalawa, shi ne fiyayye ya fi kowa Annabi Muhammadu. A yabansa mun tashi, rawa mun tashi, kira shi mun tashi, rawa mun tashi a aljanna da ta bushe. Kuma ba ma kunyar rawa ko gaban malamanmu ne. Yawwa Malam Ali. Zamaninmu ne, lokacinmu ne, taron namu ne, maulidin namu ne. Rawa mun tashi, mu kira manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na Khadija kwana sallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu gaida manzon Allah, manzon Allah, manzon Allah, manzon na Khadija kwana sallah. Na gaida na Khadija, uwar gida ga Siraja, ta isa hujja. Nana Khadija ta isa hujja, wanda ya yi ja'inja, ya yi ja'inja, ya sha dukan malaki. Allah ba ruwana. Ni dai ba ruwana, Allah ba ruwana. Dan akan lamarin Khadija, matar manzon Allah. Idan kai ja in ja, in kai ja in ja, ga ka ga wani kiri. Allah ba ruwana. Na so a ce zamanin ki na zo, na Khadija, da tuni mun yi dandazo.
Haka aka ce ka maza.
Da jama'a ta mu yi dandazo a gidan manzon Allah, ɗakin na Khadija. Na so a ce zamanin ki na zo in zama bawanki, in zama bawanki, in hidima a gare ki. In kina yin girki in tankaɗe miki bayi. Ɗan tankaɗe a gidanki Nana, na gidanki Nana, na gidanki Nana, na gidanki Nana, na gidanki Nana, Ummul Qura. Mu ba ba ma kunyar rawa ko gaban 'ya'yanmu. Kuma ba ma kunyar rawa ko gaban iyayenmu.
An gama lafiya.
In mun gaida Khadija, Nana Khadija, me ya rage mana mu gaida Aisha? A gaida Nana Aisha, ita ce matar ɗaha ba mu raina ta. Sai da Umaira, amarya a gidan manzon Allah. Duk wata amarya bata kai Aisha ba. Angonta Rasulallahi, wace da miji irin nata? Ina mai ango kamar nata? Ina mai gida da ya kai nata? Angonta Rasulallahi. Kun ga abubuwa guda 10 Nana Aisha ta wuce mata. Malam na farko ita ce ta auri manzon Allah tana budurwa, na Aisha. Na biyu, ta auri manzon Allah shekarunta 6 kafin hijira a garin Makka, na Aisha.
Ita kaɗai ce. Duk matan duniya ita kaɗai ce.
Na uku, ta tare a gidan manzon Allah shekarunta 9 bayan hijira a garin Madina, na Aisha. Na huɗu, babanta aminin manzon Allah ne, na Aisha. Sannan na biyar, annabi ya yi jiya a ɗakin na Aisha. Sannan na shida, annabi ya yi wafati a ɗakin na Aisha. Sannan na bakwai, annabi an binne shi a ɗakin na Aisha. Sannan na takwas, abokiyar sirrin manzon Allah ce na Aisha. Sannan na tara, ilimi na mata, sirri na mata yana gunna na Aisha, annabi ne ya faɗa. Sannan na 10, Allah ya shaide ta alƙur'ani nana, a ƙur'ani nana, a ƙur'ani nana Aisha. Matar ɗaha ba mu raina ta. In mun gaida Aisha, wai me ya rage mana? Halimatu Sadiya, gaida Halima mai reno. Halimatu Sadiya, Halimatu Sadiya, Halimatu Sadiya, ba zan raina ta ba.
Wane?
Kai Daga dan halak sai ya so Halimatu Sadiya, Halimatu Sadiya.
Wane mutum?
Al'adar Larabawa, ko yau aka haifi jinjiri, a samu mai sha da shi, mai shayar da shi, su Halimatu Sadiya. Masu shayarwa sun zo su gidan Amina, an kawo musu shugaba, ba su karɓa ba, dan maraya ne, ba sa karɓar maraya. Mu agunmu ba su da rabo, ba su da rabo. Waye mai rabon? Halimatu Sadiya. Ta zo ta gidan Amina, an kama ta shugaba yana ta murmushi, ga wani haske a goshin shi, ga wani kamshi a bakin shi. Ta sumbace shi Halimatun Sadiya, ta ɗauke shi mai reno, ba zan mance ta ba, Halimatun Sadiya. Kan ta ɗauki ma'aiki ƙasar garinsu ba ta shuka, dabbobinsu ramammu ne. Kai jakarta gurguwa ce da ta ɗau shugaba. Daga ranar ƙasar garinsu komai ka shuka take ka ɗauka, Halimatun Sadiya. Dabbobin garin nan sun yi bul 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 bul. Jakarta gurguwan nan take ta miƙe, Halimatun Sadiya. In zan daɗa aure sai na binkita, na tambaya ta yani mu binkita don mu samu mai suna Halimatun Sadiya. Halimatun Sadiya. Bayan Halima me rage mana? Duk mu durkusa mu gaida Amina, Nana Amina.
Nana Amina, Nana Amina, kowa ya durkusa mu gaida Amina. Nana Amina, Nana Amina, mahaifiyar shugaba manzon Allah. Daga ɗan halak, daga ɗan halak, sai ya so Amina. Allah baya yi sai dan ɗanta, in kai addu'a in ba ɗanta Allah ba zai karɓa, wallahi ba zai karɓa ba. Nana Amina. Nana Amina arzikinta ake ci, ko ka yarda ko baka yarda ba, ko kana so ko ba ka so, arzikinta kake ci. Nana Amina ta haifo mana shugaba manzan Allah, uwar iyaye. Kai ɗanta ne shugaban annabawa, ɗanta ne shugaban mursalai, ɗanta ne shugaban manzanni, ɗanta ne, ɗanta ne, ɗanta ne, har baki ya daɗe ana faɗa ɗanta ne. Allah bai san wani ba, wallahi sai ɗanta. Duniya dan ɗanta, lahira dan ɗanta, ya yi wuta ya sa maƙiyin ɗanta, ya yi aljanna ya sa mabiyin ɗanta. Nana Amina ita ta daban ce, kuma ɗanta shi ma na daban ne. Nana Amina in ba su yarda ba za mu sadi. Kai Malam Ali, ko mutum bai je makaranta ba. Babbar kalma, kalmar shahada wacce take bambanta kafuri da musulmi, babbar kalma la ilaha illallah Muhammadu dan Amina, shi ne dan Amina. Idan ba su yarda ba, in sun zo iƙamar sallah za su tada sallah, sun ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu. Ai su ba su yarda ba su cire ɗanta su sa babansu in Allah zai karɓa.
Wane mutum? Wane mutum?
Ashe ta daban ce. Don wani banza sha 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 ya duba Amina ya ce mata ‘yar wuta. Inna lillahi.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
Malam Ali, da ina nan Allah sai na buke shi. To a je a gaya mai a ce in ji ni uwarsa ce ‘yar wuta. Bai san wuta ba, bai san aljanna ba. Allah ya ba ta manzan Allah wata tara yana a jikinta, waye aljanna? Na Amina ta fita aljanna, dan ɗanta shine aljannar, rahamarsa ce aljanna. Nana Amina, Nana Amina, Allah imana dan Nana Amina, suturta mu dan Nana Amina, mutunta mu dan Nana Amina, tsarkake mu dan Nana Amina, mutunta mu dan Nana Amina, Allah kare mu dan Nana Amina, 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 dan Nana Amina. Dan Allah baya yi sai dan ɗanta. Nana Amina, Nana Amina, Nana Amina.